Ɗan Isa 24, barka da zuwa Ɗan Isa 24. EFCC ta kama matar Ganduje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 24. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta tabbata raɗe-raɗin da ake da kuma yaɗa labaran da ake akan matar gwamna Abdullahi Ganduje dangane da zargin da ake wa cewa ɗanta ya kai ta ƙara hukumar EFCC, wanda hakan ya sa wasu suka fito suke ƙaryata abu. To a yau EFCC ta tabbatar mana da cewar wannan ƙara an shigar kuma ta karɓa. Da sassafiyar yau ne 5 ga watan Septemba, a 13 ga watan Septemba, jaridar Premium Times ta rawaito cewa EFCC arrested Ganduje wife, ma'ana EFCC ta kama matar Abdullahi Umar Ganduje dangane da zargin da ɗanta ya kai na cewa tana yin handama da babakere ga dukiyar al'umma ta jihar Kano, sannan da cinye filaye da gidaje duk mallakin al'ummar jihar Kano. Wannan ke da wuya jaridar Premium Times ta rawaito cewa ta tabbata cewa an kama matar gwamna Abdullahi Umar Ganduje bisa wannan zarge-zarge da ake yi a kanta. Ɗan nata dai wanda aka fi sani da Abdulaziz ne Abdullahi Umar Ganduje ya shigar da ƙaran ne, inda da ya shigar da ƙara ya tsallake ya bar Najeriya ya tafiyarsa ƙasar Egypt, wanda an rawaito cewa shi ya tuni ma ya cika rigarsa da iska ya bar jihar Kano, ko kuma in ce ya bar Najeriya. Wannan ke da wuya sai muka ga Premium Times ta tabbatar mana da sahihancin wannan labari, inda ake cewa a yanzu haka tana hedikwata ta hukumar EFCC da ke Abuja. Wannan zargi dai da ake mata ya tabbata gaskiya ne, domin mu ba mu ma taɓa posting ɗin wannan labari ba saboda muna tsoron kar a ce na ƙanzon kurege ne, amma yau jaridu da dama sun tabbatar mana da yiwuwar haka. Ita ma BBC Hausa ta rawaito cewa matar Abdullahi Umar Ganduje tana amsa tambayoyin da aka shigar ƙara a kanta. To kun ga cewa wannan labari ya tabbata. Kwatsam ke da wuya da yammacin yau ne da misalin ƙarfe 10 na dare sai jaridar The Guardian ta rawaito cewa yanzu haka matar Abdullahi Umar Ganduje an sake ta, ta dawo gida jihar Kano domin ta gama amsa tambayoyi da hukumar EFCC ta yi mata. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Wannan dai shaida guda uku ta tabbatar da cewa matar Abdullahi Umar Gandujan ta yi abin da ta aikata, sannan kuma za mu jira sakamako. Ku dinga bibiyar mu a cikin wannan channel, za mu ci gaba da kawo muku abin da yake wakana tsakanin EFCC da gidan Abdullahi Umar Ganduje da iyalinsa. Mun gode.